Akwai wasu 'yan sabalan wanda suke fitowa su ari waya, su ari ring light, su dasa kyamara, su ari shago, shagon ma babu kaya a ciki. So suna yin bidiyo suna magana akan 'yan kwari. To ni yanzu damar da nake so na basu ba wani abu bane. Yauwa, ba wani abu bane. Wannan awon igiyar da suke na kasuwa, tunda su basu da shagon kansu, ko kuma in ce ma suna da shagon, ma'ana babu kaya a ciki, so su zo, akwai tsarin da na fito da shi wanda zan basu jari, yauwa, wanda za su dan sa kaya, su dan karkasa kaya yadda in sun yi bidiyon kayan su zai dinga fitowa. Ba wai in kana da waya guda ɗaya ko guda biyu ka dan sa ta aljihu ba ka ce kai dan kasuwa ne. Wannan ba haka bane, ba daidai bane wannan. To ni a tunanina ka kwantar da kai, ka ci arziki, ka ba arziki a inda yake, saboda mu yan kwari Allah ya bara kuɗi, ba abin da wuce da Allah sai godiya. So don haka ku kwantar da hankali, ku zo a baku kuma ku ci domin ku ƙoshi, ku gyatse, ku batse. Ni ina ga haka yafi, yawwa.
Ƙungiyar a kare mutunci ta yi fatali da wasu maganganu da 'yan kwari suka yi akan Farm Center. Dalili shine Farm Center fa sun riga sun shiga gaban ku. Dole ku tsaya ku mana mu baya. Saboda haka muka buɗe ma online class da zamu koya 'yan kwari yadda ake saka hula. Zamu koya maka yadda ake saka hula. Tsawon wata ɗaya ne zaka koyi yadda ake saka hula a wajenmu. Kana koyan Allah da in dai ka saka hula ta yi maka kyau, ta zaura daram a kanka, to ka zo ka nuna mana ko kai bidiyo ka turo mana, zaka ci iPhone 16 Pro Max kyauta. Wannan alfarma ce muka muku yan kwari, dama ce ta same ku, ku je ku bazama, ku san duk yadda za ku koyi sa hula, ku zo ku nuna mana. Sannan kuma da ko yara ƙananu da naga suna bidiyo a kai.